Wannan al'amari dai ya zazzafa a tsakanin al'umma, ba wai a kafafen sada zumunta kaɗai ba, a'a, haka abin yake a tsakanin ma waɗanda ba sa amfani da kafafen sada zumuntar. Domin kuwa wuraren zaman jama'a yanzu haka a mayar da wannan batu abin tattaunawa. Abin da al'umma ke gani dai shine wannan fatawa ta wasu malaman na neman kawo musu cikas wajen ziyartar masu sana'ar domin biyan bukatunsu, yayin da su kuma masu wannan sana'a ke ganin cewa ana ƙoƙarin daƙile musu hanyar samun abinci.
Alaƙanka da banki daban, alaƙanka da shi kuma kai da shi ne kuke da alaƙa. Kaga business ne kuke a tsakaninku, kasuwanci ne, kuma canjin kuɗi da kuɗi in jinsin su ɗaya ne haramun ne, ko a shago kake, ko a kan hanya, ko a ina, ko da menene zaka yi shi. Saboda haka wannan baya halatta. Ina nan akan wannan fatawan tawa cewa haramun ne, bai halatta ba. Ko da ko wasu malamin sun ba da fatawan cewa halal ne, su a fahimtan su ne. Matsala ce wanda akwai riba a ciki, kuma POS ba a yi shi domin irin wannan ba. An yi shi ne domin manya-manyan supermarket da wuraren kasuwanci. Idan ka zo sayan kaya baka da cash, sai ka ba su kati sai su cire.
Malam Abubakar Muktar Yola wani malamin addini a jihar Adamawa kenan, wanda a wannan karan ya bayar da fatawar haramcin POS a cikin wani faifan bidiyo mai mintuna 7 da sakan 7 da ya karaɗe kafafen sada zumunta. To sai dai wasu malaman kamar su Dr. Bashir Aliyu Umar, wanda masani ne akan tattalin arziki kuma babban limamin masallacin Juma'a na Alfurqan da ke nan Kano, ya ce wannan sana'a fa bata saba da dokokin addinin Islama ba.
Masu sana'ar POS agent ne da banki, abinda banki yake yi shi suke yi, kuma suna biyan sa kuɗi, suna biyan sa lada. Maimakon mutane su zo su cika bankin hall, za su buɗe account ko za su ciro kuɗi ko za su yi transfer kuɗi, shi agent ɗin sai ya ɗauke musu yin wannan. Su banki sun biya shi akan hidimar da ya ma banki ne, kai kuma za ka biya shi akan taka hidimar da kai masa. Kamar dillali ne wanda duk ya zamanto wakili, abinda mai wakilta shi yake yi shi yake. Idan aikin da shi bankin yake halal ne, to aikin da wakilin sama yake halal ne.
Dr. Bashir Umar, a yayin da yake amsa tambaya a wani majalisi wanda faifan bidiyon sa ya karaɗe shafukan sada zumunta, shi ma ya ce idan aka yi la'akari da tsarin yadda ake cirar kuɗin ta na'urar POS, babu haramci a ciki.
Taron malamai na fiqihu na duniya, Majma' al-Fiqh al-Islami na 1996, suka fitar da matsaya akan transfer na kuɗi da ake. Suka ce idan ka ba ma banki ya maka transfer ɗin kuɗi, to abin da yake idan kuɗin jinsi ɗaya ne, suka ce wannan mu'amalar da kake yi ba bashi ba ne, ba canji ba ne. Suka ce wakala ce da lada ko ba lada. In sun karɓi lada ta zamanto wakala bai ajir. In sun ce sun yi maka ba ko ɗari, to sun yi maka aiki ne wanda yake ne ihsani, amma ba canji ba ne, ba bashi ba ne. Wannan shine ya nuna transfer ɗin nan da ake yi ba canji bace, ba kuma bashi bace. Saboda haka kun ga dai a taƙaice, kamar yadda kake zuwa banki ka ciro kuɗi, haka masu POS suke.
Sadiq Muhammad, wanda aka fi sani da Saha, wani mai sana'ar ta POS ne, ya ce duk da wannan fatawa fa har yanzu kasuwarsu tana ci.
Mu dai mun ji labarin, to amma dai ala kulli halin babu wani abu da ya ragu ko ya daɗa kawo mata cikas ko koma baya. Akasari ma hakan da ya faɗa kamar ya daɗa janyo mutane ne suna daɗa bibiya wajen zuwa su ga an biya musu buƙatarsu. Saboda duk wanda zai sana'ar shi ba da kai yake farawa ba. Mutum yana yin ƙoƙarin ya samu fatawar da dole ya tsarkake haramun a cikin kowace irin sana'a da zai.
Shamsiyya Haruna, Freedom Radio.